Malama na san da fitowa.
Na san ka ne?
Biki san ni ba. Amma kuma na yi mamaki da kika ce biki san ni ba. Ko da ke dai ba wani abu ba ne ba. Da farko dai suna na Haruna. Ni aminin Aminu ne wanda ya rasu. Ba ni ba mazaunin garin nan ba ne ba. Bayan rasuwa Aminu na ga zaman garin nan ba na ba ne ba, kawai sai na haɗa kayana na koma can da zama. Dama a can nake kasuwanci na.
Malam, har yanzu baka gaya min abin da ya kawo ka ba.
Malama na nake na. Ba zan ɓoye miki abin da ya kani ba. Gaskiya tun ranar da na fara ganin ki na kin kwanta mana a rai. Na so na gaya miki, kawai Allah ya bani iko ba ne, har Allah ya sa na bar garin nan ban gaya miki ba.
Allah sarki, ka san me? Ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ba ka yi min ba.
Nana kenan. Ai dama duk tarayya tana fara da haka ne. Sai ta ɗau tsawo in Allah ya sa aka fahimci juna sai ki ga an shaƙu.
A fahimtar ka kenan, amma ni a nawa fahimtar ba haka ba ne. Akwai mutanen da kuna Allah Allah ku ƙulla dangantaka da su. Ka san me? Ba wai baka da kyau ba, kana da daidai naka, sai dai wankanka ne kawai bai yi min ba. Amma ka yi haƙuri, kar ka ce na maka rashin kyautatawa. Haka nake, ba zan iya ɓoye abin da yake cikin raina ba. Kaga kuma hakan ya fi akan tsaya dinga yi maka wani ɓoye-ɓoye.
Ba komai, na fahimce ki. Na gode. Amma na son roƙi wata alfarma a gurinki. Idan wannan tunkarar da na miki ta ɓata miki rai, dan Allah ki haƙuri. Sai an jima.
Mun jima da yawa.
Shikenan. Allah ya haɗa ki da daidai ke wanda wankan ku ya zo iri ɗaya. Ni ma Allah ɗan da daidai ni wanda wankan bai zo iri ɗaya.
Salamu alaikum. Mama, lazumin juma'ar ne?
Wallahi na ma ba shi ban ma fara da wuri ba. Waye yake nan ki ne?
Wallahi mama wani gaye ne, amma ina ganin dai batan kai yayi.
Yar ƙarya, wani gaye ne batan kai ko kuma dai kika yi halin naki da kika saba ki yi mutane wulakanci da rena mutane.
Haba mama, ai kin san wannan ba halina ba ne. Kawai dai ni wallahi ina son namiji mai aji wanda ya iya shiga sannan wanda ya je birni. Shi wannan a haife shi a nan ya girma a nan, ina ya je da har zai wayar da ni.
Nana? Wato Nana dama a ƙirshe ƙyale-ƙyalen banza kika sa a gaba? Kin ga bambancin ki kenan da ke da 'yar uwarki ko? Ita babu abin da ya mata zafi. Duk abin da Allah ya kawo mata tana so. Wato ke kuma abin da kika zaɓa kenan ko?
Mama ai wayewar mu ya bambanta, ita ta dace.
Kwarai sanni 'yar zamani. Amma dai ki yi a hankali. A rayuwar nan ba wallahi kar ki je garin neman gira idanun ma ki rasa. Tashi ki je ki yi alwala. Sakarai. Allah shirye ki Nana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum assalam.
Allah shi miki rahama da ruwan takin gona. Ina wuni?
Umar, ina gajiya.
Mun wuni lahiya?
To ya gida?
Lahiya kalau. Ga yadin alawayyan nan na siyo.
Yanzu yanzu nan dawowa ta kenan. Au, har an samu kuɗin?
Ai abun yana zuciyata, to da na ga Allah ya nufa sai na ga to abin da ya dace shine in siyo in kawo miki.
To, to Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya baka mace ta gari.
Amin amin.
Na gode. Umar, dawowa ta kenan yanzu zan yi alolan nan. Na je gidan su Mino. Mun zauna mun yi magana nutsatsiyan magana da mahaifiyarta ta fahimta. Kuma mun daddale. Akan ita da yadda take gaya min ba a yi mata miji ba. Kuma idan mahaifinta izo na Mino za su zauna su yi magana. Daga nan za su kira Mino a zauna a yi magana. Tana son ka? To ni dai a yanda dai na ga alama. A yin Allah ya yi da babu matsala.
To Allah shi samu Allah shi samu ji alheri.
Nasara ce babba. Eh, Allah ka sa mu dace.
Allah shi samu ji alheri. Allah shi nufa mu ji alheri.
Amin amin. Amin amin.
Allah shi nufa mu ji alheri.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Bara in je.
To,
Horo-horon nan an miƙa min shi?
an gama.
To.
Eh, an gama. Allah sarki. Ana samun ‘ya'ya irin wannan ai da an ji daɗi. Allah yi maka albarka. Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Allah sarki.
Abokina, wai ni wannan abun da me da me ka haɗa?
Me?
Saboda gaba ɗaya network ɗina fa ya fara tafiya.
Salamu alaikum.
Isa na ce ka nemi 12 gig.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam, waye?
Kai?
Kai!
Da Allah.
Ala tsoho, muna huta mu kawai ka faɗo mutane. Menene to?
To ku haƙuri don Allah, malamai.
Baba. Ban tare numfashinka ba. Ba a shata maka layi cewa wannan majalisar tamu ba ba a zuwa sai da izinin mu?
Yanzu dai ku yi haƙuri. Ni matafiyi ne. Guzuri ne ya yanke mu. Aka mun kwatance aka ce kare ɗan mai kuɗin garin nan. In na zo na nemi taimako za a taimaka mu.
To me? Saboda ga ɗan ƙarura?
Ba haka ba ne.
Kai da ka san mola ce mata ka kawai muna da shaɗin mu za ka zo ka shigo mana tsakani?
Aboki na, rabu da shi.
To ko mutuwa sai ta ɗaga wani kafa wannan yanayi.
Taimako amma ba irin nan gurin ba.
Wallahi ba haka ba ne, ba mola bace ba. Ni yanzu ma inda za mu muku wani aiki ku biya ni. Sai in yi muku, ba na ba ne ba.
Tunda Allah riga kawo ka wannan abubuwan na zamanin, sai ka ɗan kora kai ma ka ji abubuwan da ake ji. Saboda gobe idan aka ce maka ka ƙara biyowa wannan majalisar, ba za ka ƙara biyowa ba. Eh? Ka ɗanɗana ka ji.
Na sha ruwa wallahi, ba na jin.
Oh, tashi za ka kore. A wannan in ka ƙi ɗaga hiran diddube ka diddube ka baka. Ne a gadon bayanka.
Ya haƙuri.
Ka ƙara wuta kawai.
Allah wace zuciyarku.
In kuma zuciya bata wuce fa. Eh?
Haƙuri.
Baka isa ba wallahi. Kai yanzu ka rasa wanda za ka yi wa rashin kunya sai wannan tsohon?
Ai Bera ce, komai ta iya faɗa.
Ke? Kina da hankali? Baki san wannan abokin na ba a nuna shi da ɗan yatsa ba?
A'a.
Idan kika ƙara nuna shi da ɗan yatsa, wallahi zan karya miki ɗan yatsan ki.
Faɗan da ba ruwanka na kallo gare shi. Akwai tamu da ke ma. Ki ga da kewar kunya ce ko? To na anan ba ƙofar gidan ubanki ba ne.
Kai ma ai ba ƙofar gidan ubanka ba ne.
La.
Idan ya zo yana neman taimako a wajenka, shine za ka yi masa rashin kunya?
Ila.
Saboda rashin sanin darajar na gaba da kai?
Ni ke kalli tsabar ido na kika zage ni?
Ƙwarai.
Kalli tsayin ki, ki kalli na daidai muke?
Na ce me da tsayin naka?
Ai mu ɗere shi. In za ki rena shi to za ki rena ni.
Ok, wato ba ke da magana da na gaya miki ba kenan? Kina so lahira ta yi baƙo? Na rantse da girman Allah, kar ki duba wannan tsohon furfurar da ke kansa, wallahi daga ke hashi zan iya kashe ku.
Allah ko?
Saboda wannan majalisar tamu ba a shigo ta ba tare da izinin mu ba.
Yarinyar Tara ta nake kakka shiga wani lissafi.
Ki yi hankali da rayuwarki. Ba a taɓa min abokina.
Da na gana ma lissafawa in yi total ɗin kayana gaba ɗaya mata rashin mutunci. Ba ruwanka.
Ka san abin da na gama tarowa? Akwai abin da ta sha.
Ko?
Ai haka kwaila take zakalkalewa, duk abin da za ka yi da kwaila ba za ka ci nasara ba. Bari in gaya maka gaskiyar lamari.
Kin san kalmar mutuwa? Wallahi zan iya kashe ki akan wannan abokin nawa. Dan haka ki iya bakin ki. Ba haka ba wallahi zan koya miki tarihi a rayuwarki.
Me kike yi a ɗaki ne ke?
Dai mama, na ɗan gaji ne na ce bari in ɗan kwanta.
To zauna, so nake mi magana da ke. Wato na lura Amina, tun lokacin da na miki magana akan ki cire Aminu daga zuciyarki, sai na ga duk kin canza. Na kasa fahimtar me hakan yake nufi.
Wallahi mama, ba haka ba ne. Kowace lokacin ma da muka yi magana, na je ni gidansu Aminu na faɗa mahaifiyar shi duk abin da yake faruwa. Ita ma ta mun faɗa sosai. Ta nuna min ita ma ta haƙura da Aminu, to wace ni? Shi yasa na ce gaskiya ɗaya ne, dole ne in haƙura da shi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa kin fahimci haka. Eh, alhamdulillah. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Suwai ba.
Na'am mama, ina yini?
Lafiya lau.
Mama.
Ya mutanen gidan naku?
Lafiya lau, zuwa nan a bani aron Mino. Ina so ta raka ni gidan Suwaiba, yanzu za mu dawo.
In ce ko dai lafiya.
Lafiya lau mama. Kawai dai kwana 2 ne ba mu ganta ba, na ce bari mu bi sawu.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne, ba damuwa, ku je. Ku je shirya ku je, amma fa kar a daɗe. Kun ji ko?
To shikenan, sai kin dawo. To mama.
Na san ba hira ba ne ya kawo ku wajen nan. Na san kun zo ne kawai domin wani dalilin ku.
Gwara da kika fahimci akwai abin da ya kawo mu. Saboda haka ya zama dole ki gaya mana menene yake damun ki, saboda yau ba za mu tafi ba har sai kin gaya mana menene matsalar ki. Dan mun gaji kina ta wahalar da shari'a.
To, su waye shari'an ku?
Ke Hansai, mu fa ba shi ba ne abin da ya kawo mu wasa ko wani abin ba. Zuwa muka yi saboda mu ji abin da yake damun ki. Kin gane? Shine abin da ya kawo mu.
To wai me kuka gani ne da har kuke da tabbacin akwai abin da yake damuna?
Haba Hansai, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma kowa ga fuskar ki ya san akwai damuwa a tattare da ki.
Gaskiya ne, labarin zuciya a tambayi fuska. In dai haka ne labarin zuciya a tambayi fuska, tun lokacin da kika je gidan su Mina zaki lura akwai matsala a tattare da ita. Ba wai ni kaɗai ba.
Ƙwarai ma kuwa, akwai matsala a tattare da Mino, amma ba zan iya tambayar ta ba a wannan lokacin saboda tana cikin damuwa. Amma yanzu Mino, ina son in san menene damuwarki.
Wallahi har zuci zuci nake na gaya muku abin da yake damuna. Mama ce ta kira ni ta ajiye ni ta min faɗa sosai, ta ce min ya kamata a ce yanzu na fara kula samari. Kuma ni a tunanina ya yi wuri a ce na fara kula samari yanzu.
Mino kenan. Ai abin da mama ta faɗa gaskiya ta faɗa. Saboda ni ma ne tunanin in gaya miki. Sai na ga ka in miki katsalanda saboda kwanaki da na gaya miki gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Amma tsawon wata 7 ai ya kamata a ce kin saki duk wannan matsalolin har kin kama dahir. Ke kuma na dawo gare ki. Kin ji dai ita Mino ta gaya min me matsalarta. To ke menene naki matsalar?
Suwaiba, ba wai bana son in faɗa muku abin da yake damuna ba ne. Illa na san in na buɗe baki na gaya muku zai iya haddasa mana matsala a tsakaninmu, wanda matsalar nan kuma zai iya sa mana gaba mai tsanani.
Ke ku Hansai me ya zafi haka? Har kike tunanin wani abu zai iya haddasa gaba a tsakaninmu?
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Har sai dan girman Allah ki faɗa mana abin da yake damun ki. Dan Allah dai. Haba.
Ba abun da yake faruwa fa, sai dai zai faru nan ba da daɗewa ba kuma zai faru.
In banda abin ki Hansai, ke kuwa ya san abin da zai faru gobe, ai sai Allah.
Haka ne, alama na gani shi yasa na faɗa hakan.
To shikenan tunda haka kika ci. Tunda ba za ki iya gaya mana matsalar ki ba. Mino tashi mu tafi.
To, mu dai bari mu wuce.
Wallahi Hansai ta bani mamaki akan wannan abin da ta yi mana. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, ni na san za ta iya mana abin da ya fi haka. Amma kuma kin san ni ina ganin ta kamar mai isko kai.
Kuma dai menene? Ta gaya mutane abin da yake damunta tana wa mutane ɓoye-ɓoye. Ko ma me dai, Ubangijin Allah dai ya kyauta.
To amma ke dai bari idan ta yi wari maji.
To haka ne dai.
Kin ga bari in tafi gida, mama jira na take. Ta ce ta fita unguwa kai ya zama kuma gida babu kowa.
Eh to haka ne.
Bari in sauri in tafi kar ta jira ni.
To ki gaida maman.
To za ta ji sai an
Hajiya Amina. Daga ina haka?
Haruna, ina gajiya.
Wallahi lafiya kalau.
Ya nan ka da jaka kamar mai barin gari.
Wallahi ku kamar kin sani barin garin nan zan yi.
To.
To wanda abin ki ma Amina, ai na kwana 2 a garin nan. Akalla fa na fa kwana fa 20 fa.
Eh to kai ba
To kin gani? Kuma wallahi dama baba ne suka takura na zo akan wata magana. Kuma alhamdulillah maganar da ta kawo ni an samu abin da ake so. To kin ga me ya kamata ne? Kin ga ai sai in koma kan sana'ata ko?
To haka ne. To Ubangiji Allah ya kiyaye hanya. Allah kuma ya da kai lafiya.
Amin amin Amina.
Yawwa Za su ji insha Allah.
To ki gaida mutanen gidan. Na Allah to shikenan.
Yawwa to Allah ya kiyaye.
Gaskiya mama abin da baba yake a gidan nan ya ishe ni. Kawai dan ya ga Allah ya tsora min haƙuri kawai sai ya dinga min abin da ya ga dama. Ni na rasa bai zan dinga mutum ne dan garin mutunci.
Habu kenan. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutsen Kano ba zai hango shi ba. Ni akwai abubuwan da nake ganowa wanda baka sani ba. Ka rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, ka rufa mana asiri mu samu mu cimma burinmu a cikin gidan nan. Ka daina ɗaga hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Mahaifinku fa ba kai kaɗai ya haifa ba, kar ka manta da wannan. Kana da ƙanni. Kuma kai kaɗai ni na mallaka. Kuma ƙannan nan na kar ka manta ubanku ɗaya. Uwarsu tana can daban. Kuma ita ta mallaki maza uku mace ɗaya. To ko dan wannan ba za ka dinga mai da abubuwa a hankali ba? Da rarrafe yaro kan tashi, da sannu kunkuru ya hau sama. Ina so ka san cewar mahaifinku ba kai kaɗai yake ji da kai ba.
Kuma abubuwan da kake ta yi, shi ma yake ta yi a fashi da yake da kai. Shi fa bai ƙi fa ya gaba ka nan ba ma.
Haka ya ce?
Haka ya ce. Ya ga wasu jinin nasa ai. Ni kuma ni kai kaɗai na mallaka. Dole ni nake ji da kai. Ka ci gaba da wannan haƙuri. Haƙuri ma idan baka yi shi domin komai ba ma, to ka yi shi domin dukiyarsa. Domin abin da ike tsarawa a rayuwarsa, ya ce shi yana ganin fa raba gado zai yi yanzu a tsakaninku duk 'ya'yansa tun yana da rai.
Ya je mun haka?
A dole ne, dukiyarsa yana da iko, dukiyar shi ce. To kuma in yi haka ai ya cuce mu.
Kuma fa wallahi gaskiya kuke mama. Tsaf tsohon nan zai iya min rashin mutunci akan rabon gado. Na sanya zan masa. Wuf zan yi in yaudare shi in zama mutumin kirki. In ya so ko daga baya eh can daga gefe in daga dan buga tsiyata.
Ka yi kurum kai tsit.
Mama.
Har sai mun ga ƙarshen abubuwa. An habula habula habule an habula habulan mama abule an habulan mama abule.
Mama dama fa ina son mu yi wata ƴan magana da ke.
To ina jin ka ya akai.
Wallahi wata yarinya ce gaba ɗaya ta shiga rayuwata ta takura mu. Ta sa ni cikin kunci a zuciyata.
A wannan garin namu ita ko wannan wace ce ta kura min ɗan da nake ji da shi? Yar gidan waye?
Ba a gidan kowa ba ce. Wata yarinya ce nan ni da gidan man tasu mai makani.
Allah na tuba, faɗuwa ta zo daidai da zaman Habu. Kwantar da hankalinka, mayafi zan ɗauka in je in sami iyayenta har cikin gida. Za ta amince, ko ba don komai za ta amince ba, don dukiyar mahaifinku dole ma su amince. Ka riga ka mallake ta ka gama, kar ka damu.
Sai mama, wallahi sai mama.
I wallahi. Cau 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 habule. Cau habule.
Allahu akbar.
Eh mana.
Sai mama.
Ana yi muna ji.
Nanuwa, wai me yake damun ki ne tun ɗazu na ga kin da kika shigo kin yi wata iri?
Wallahi Bintalo, akwai abin da yake damuna.
Kada ya faɗa ki kuka ƙara yi da Mino.
Ai da wannan ne ai da sauƙi. Wallahi Bintalo, wani ne na yi masa wulaƙanci kuma har ƙofar gidanmu ya zo, amma na yi masa rashin mutunci. Gashi abin ya dawo yana ta damuna.
Eh to kin san dai haka ne, amma kuma ko bai dace ba, shi ya fara tare ki akan hanya, kuma kin san mutuncin ƴa mace. Bai kamata a ce ya tare ki akan hanya ba. Ko dai a kira shi ne ki bashi haƙuri, ko kuma kunya kike ji ko tsoro.
Wannan daban ne. Har ƙofar gidanmu fa ya biyo ni. Wallahi na ƙi sauraron sa, har nake gaya masa cewar shi ba ajina ba ne, wankansa bai mun ba. Gashi ko sunansa ma ban sani ba, don lokacin da yake gaya min sunansa ma ina mai kallon tara saura kwata, na shige gidanmu na bar shi nan tsaye.
Eh to duk da haka dai ai za a iya yi mishi magana ki irin bashi haƙuri ɗin nan ko? Amma irin wannan ai ba ya kamata ki zauna kina ta tunani ba babu gaira babu dalili.
Hai, Bintalo, sai da na yi wannan tunanin. Ni kin san abin ma da ya fi damuna? Ban san sunan garinsa ba. Ban san daga ina yake ba. Kuma ba ɗan nan garin ba ne, ban ma san sunan shi ba. Ban san yadda zan yi ba wallahi.
Kar ki damu, in dai har yana zuwa garin nan babu wata matsala, za ku ƙara haɗuwa.
Hai, ba na jin ɗan nan garin ne. Don kwanaki duk da ban saurare shi ba kwanaki, ba na jin ɗan nan garin.
Amma dai a nan garin kika gan shi.
Ƙwarai a nan garin na gan shi, mutum na gaya miki har ƙofar gidanmu ya biyo ni.
To ai shikenan zai ƙara dawowa, ki kwantar da hankalinki.
To, Allah ya sa.
To shikenan Nanuwa. Nanuwa.
Bari in wuce gida.
To shikenan.
Wallahi a gajiye nake. Bari in je in taya Umma ma aiki daga nan sai in kwanta.
To ki gaida su Umma.